Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Nijar. Wata gaskiya ta bayyana a kan mulkin shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani da kuma kansu sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin akan ayyukan da suke gudanarwa na yau da kullum. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, waɗannan labarai labarai ne mai matuƙar muhimmanci a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar. Ka tsaya ka saurara, domin a yanzu haka mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan irin yadda suke gani a yanzu haka mulkin shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya kasance, domin wasu da yawa suna fatan alkhairi akan mulkin nasa. Wasu kuma da yawa suna bayyana cewa mulkin shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ba ƙaramar lalata ƙasar jamhuriyar Nijar ya ba. Wasu kuma sun bayyana cewa mulkin shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani shine ya matuƙar gyara ƙasar jamhuriyar Nijar, ba mulkin farar hula ba. A yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen wannan rahoto domin ku saurara ku ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu, domin yadda wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi su dangane da al'amuran da suke faruwa a halin yanzu, wanda mutane da yawa suke ganin cewa tabbas a yanzu haka ƙasar jamhuriyar Nijar ta samu sauyi da hawan shugaban ƙasar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani, wanda mutane suna fatan alkhairi akan yadda yake gudanar da mulkin nasa. Sai dai kuma a halin yanzu akwai waɗanda suke bayyana wasu abubuwa a bayan fage na cewa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ba ci gaba yake kawo a ƙasar jamhuriyar Nijar ba, durƙusar da ƙasar Nijar yake. Kamar yadda ka san cewa, mai sauraro, akwai waɗanda ba sa son shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani. Haka zalika akwai waɗanda ba sa kishin mulkin da yake gudanarwa, wanda fatan da muke a koda yaushe shine duk wani ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar ya zamto ya ji daɗin mulkin shugaban ƙasar Nijar, duba da irin yadda mutane da yawa a yanzu haka suke kushe mulkin nasa, har da masu zagin mulkin nasa. To a halin yanzu wata gaskiya ta bayyana akan mulkin nasa da kuma sojojin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, wanda aka bayyana cewa a halin yanzu duk abubuwan da suke yi, shugaban ƙasar Nijar ɗin shine yake ba su dama. Haka zalika kuma da rashin tsaron da ake fama da shi a ƙasar jamhuriyar Nijar. Duk dai ga waɗannan cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara, za ka ji yadda wata gaskiya ta bayyana a kai. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwata da ke shafin TikTok, daga naku ne dan gwagwarmaya Ali na Cani, Ali Cani, wanda na ba da rayuwata da dukiyata kan Cani. A yau muna rana ta yau yan uwa, rana ta mercredi, mercredi le 5, mercredi le 5 8 mois 2026. Alhamdulillah, alhamdulillah, yan uwa, kwana biyu ba ku ji ɗoriya ta a cikin yanar gizo ba. Tahiya mun kai mun karaki shugaban ƙasa da talaka, shugaban ƙasa mai adalci, shugaban ƙasa da zo domin talaka, shugaban ƙasa wanda ba ya zo ne ya ɗaukar mu talaka alƙawari ba, irin wanga alƙawari da 'yan siyasa ka yi. Tun da ran nan na ji an ce wai shugaban ƙasa da ya ce su ba su ɗaukar mu talaka alƙawari ba, haka ne. Yawa, haka nan ne, shugaban ƙasa bai ɗaukar mu kowa alƙawari ba, alƙawarin da ya ɗauka tsakanin shi da Ubangiji ne. Tsakaninsu da Ubangiji na suka ɗauki alƙawari, suka ce ya Allah ka ba mu mulki, Allah ka sa mu cika alƙawarin da a cikin zuciyarmu, kuma wallahi Allah ya cika musu. Wallahi yan uwa, wallahi Allah ya cika musu gurinsu. Tunda yau ni ku kun sani, ni na sani, ku kun sani, ni na sani. Ka san shi yaƙi in zaka yi ne, to samu kayan yaƙi. Dan baka yaƙi baka da kayan aiki. Samu kayan aiki sa'an nan ka ta yaƙi. Wallahi ni na da kun ga na saka na gugurma. Wallahi tallahi rayuwa ta na ba da da dukiya ta kan wannan gugurma da kai wallahi. Da haka babu abin da nika tsoro rayuwa ta duniya sai dai abin da Allah ya. Dan na san ɗan adam baka iya komi. In mutuwa ma ta zo min, na san lokaci na na yi. In wata jaraba ta zo min ta wani ga rayuwata ko ga jikina, na san jaraba ce daga Ubangiji. Wannan duka ɗan adam shi na ta da jaraba. Kowa a kai, kowa ne ne kai, Komi matsayinka, sai jaraba ta zo ma baka iya wuce jaraba. Da haka Allah ya sa mu ci jaraba. Mun gani 'yan uwa wasu sun hito sun ce wai musamman shugaban ƙasa na talaka. Na ga wani laccizo, laccizo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laccizo, laccizo da geme da iyalinka. Ka hito yanzu, wallahi wagga magana da kai, dan ni ba ni kafa fotonka in tallata ka, ni bibiya ta aka. Ka hito ka ce a shugaban ƙasa wai ya hito da lacizantaka tai bai mi yayi shekara 3. Dan uwa, ka ji tsoron Allah. Wallahi inda ka ji ni an yi sha turo min bidiyo kanka, ana ta tsine maka albarka, ana ta tsine maka albarka. Shugaban ƙasa Tchiani iko Allah na. Allah na ya ga dama haka, Allah ya ga dama a cikin mulkin shi haka. Tunda in ka diba yau, na rantse da Allah, ni wai ba mu labari wanda muka ba da ba, muna turo mana na aka, a'a, ni ga nauna ba shi yau ba. Ni ina cikin délégation na shugaban ƙasa, ina cikin Maradi. Na rantse da Allah, kilo ina ganin zai kai akalla, inda ban sani ba dai, ina ganin abin da ya kai kilo 25. Akwai mutanen daga ƙasa sun kace tun daga Maradi ga ƙasa suna gudu. Kuma mutane jama'a taruru da bubu da bubu sun kai ba ta da an ba kowa dala ba, dala. Wallahi ko na ruwa ba a ba wani ba, ko na ruwa, na rantse da Allah ba a ba su. Amma lokacin mulki na demokarasiya, lokacin mulkin zalunci, lokacin mulkin danniya, mulkin Turawa, Laccizo mai ɗumi, kana ƙarya cikin yanar gizo. Ka hito, ina ganin can na kake, an ce ko Amurka, da gemenka ka hito kana ƙarya. Wallahi kaga tsinuwa, kaga tsinuwa, an yi ta turo mini, an tsine ma, an ɗebe ma, an ɗebe ma albarka. Wai ka hito kana shugaban ƙasa Tchiani ya hito shina mutane ƙarya. Shugaban ƙasa Tchiani bai ƙarya. Lalle ɗan adam duka shina tada kuskure, ba a cewa bai kuskure. Amma tsakanina da Allah, shugaban wannan kwalta da ya zo, wagga kace miye cikin shekara 3, ai lancement. An yi lancement, Prime Minister ya zo ya yi lancement na goudron. Waccan goudron wadda kun ka bari, wadda tsakanin mota da mota ba su iya kura zama. Shugaban ƙasa Tchiani an yi lancement na aiki. Ƙarƙashin mai daraja Président de la République, Son Excellence Abdourahamane Tiani, an yi lancement Maradi Zinder. Bayan Maradi Zinder, kakin a zo a yi lancement, Prime Minister Alhaji Ali Lamine Zeine, Prime Minister mai adalci, Laccizo, ya zo kuma sai lancement na Konni Tsarnawa Tawa. Tsarnawa Tawa. Kuma ka yi tambayar ka ce menene shugaban ƙasa na talaka cikin shekara 3? Shugaban ƙasa na talaka ya horanta ma talaka da ransu, ya kora mana Turawa mulkin mallaka. Kuma wannan bayani da kake kana cewa shina zuwa, shugaban ƙasa Tchiani tarihi ne shi ka ba da wanda tsakanina da Allah, hatta da masu daraja sarakenmu, masu daraja uwayen talaka, Allah ya tsare mana su sarakenmu, har su a cikin su akwai wanda bai da tarihin da shugaban ƙasa Tchiani ka ba da, saboda Allah ya bashi basira, Allah ya bashi sani, saboda Allah na ya ga dama haka. A cikin mulkin shi na Allah ya ga dama ya ba Tchiani. A cikin mulki Allah shi adda mulki shi. Tunda ku kuna ganin da lokacin wancan mulki da ya shuɗe naku wanda kuka zalunci, kuna ƙarya, ku zo ku ta sharara mu talaka ƙarya. Wallahi a lokacin ku akwai wani député da bai iya zuwa garin su. Na rantse da wanda yana Allah, bai iya zuwa saboda ya sai yayi ƙarya. Ka zo ka ce zaka gina mutane rijiya, famfo na hura, ko ka zo ka ce zaka yi musu rijiyoyi, a larke baka yi ba, shekarar nan 5 sai ta ƙare baka ma zo garin ku ba. Garin ku baka zo shi ba. Amma shugaban ƙasa Tchiani tashi shi kai, ni na rantse da Allah, shekaran jiya na yi wani kuka, kukan da nake na daɗi ne. Wai har da wani karnan farauta, ba gudu shi ko wani na ban gudu ko Misira ni ko Siriya ne ban sani. Wai ya to ya rubuta bisa shafin shi wai ga wai conseiller nan na CCR na Abala ya hito shi na kuka masu cin kuɗin ƙasa na. Dan uwa, baka sani na ba. A tura ma caisse de passage wanda ni miliyan 70 da wani abu na kashe a cikin département kin. Ka tura maka gani. Ba waɗanga ɗumuma da kaka ba cikin kai rubuce rubuce cikin yanar gizo bisa gare ni. Ba ku iya, ku rubutu na kuka kuna faranta mu tura da nasu, mu ɗumi na muka yi mu hiddo kanmu. Wallahi. Shugaban ƙasa Tchiani iko Allah ne. Allah na ya ga dama haka. Allah na ya ga dama haka da addu'o'in malamai. Allah ya tsare mana shi, Allah ya kare mana shi. Ya Allah ka shanke ta mai kwanuka ci. Wallahi mutane, kai ni tun da nake a tarihi ban taɓa ganin shugaban ƙasar mutane na ja ne bai riga, kowa na son ya taɓa shi. Ka diba wata sarauta.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan al'amari ya kasance a yanzu haka. Domin mutane da yawa fatan da suke a koda yaushe shine a yanzu haka Allah ya ci gaba da kawo sauyi a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Domin a yanzu haka fatanmu shine mu samu sauyi mafi alkhairi a cikin wannan ƙasa tamu ta Nijar da kuma sauran ƙasashenmu gaba ɗaya. Haka zalika duk waɗanda suke ƙyashi da kuma fitowa su bayyana wasu al'amura akan mulkin shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani wanda ba haka ba ne ba, ya kamata a ce a yanzu haka a ɗauki mataki a kansu.
Domin tabbas su ne waɗanda suke ruguza ƙasa, haka zalika kuma suke kawo tsangwama a cikin ƙasa. Domin duk wanda ya kasance yana bibiyar al'amuran da suke faruwa a ƙasar Nijar zai san cewa a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar ɗin Abdurrahman Tchiani, ƙoƙarin da yake fa ya kamata a ce a yanzu haka mutane da yawa sun yaba masa, haka zalika kuma sun jinjina masa. Duba da irin yadda wasu da yawa a yanzu haka maimakon su fito su faɗi irin ayyukan da yake na gari, su dai su fito su faɗi aibinsa, kuma hakan samsam bai dace ba. Ya kamata a ce idan har kana matsayin ɗan ƙasar Nijar, to tabbas yana da kyau a ce ka tsaya ka zamto ɗan ƙasa na gari wanda zai ringa bayyana al'amuran ƙasa tsakani da Allah ba tare da cuta ba ko kuma da zaluntar mutane. Domin duk wanda ya kasance yana ƙasar Jamhuriyar Nijar ya ci a ce ya mori da aikin shugaban ƙasar Nijar. Kuma za mu iya cewa ma duk wanda yake zaune a ƙasar Jamhuriyar Nijar to tabbas ya ribata da aikin shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani idan har za ka bibiya. To a halin yanzu mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Domin mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka ya kamata a ce an samu wasu sauye-sauye mabambanta a kan wannan ƙasa ta Nijar ɗin. Muna fatan Allah ya ci gaba da kawo mana sauyi a koda yaushe, amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ci gaba da kare mana a ƙasashenmu gaba ɗaya, amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ya dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.